Babban ɗa ga marigayin, mataimakin shugaban hukumar shige da fice mai ritaya, Dukka Nuhu Yashi, ya bayyana cewa hakika an yi babban rashi, domin yanzu haka akwai 'yan gudun hijira da yake ciyarwa da kuma ɗaukar ɗawainiyar sauran al'umma.
Alhamdulillah, muna cikin alhinin rashin mahaifinmu, Bebejin Katsina, Alhaji Nuhu Yashe, wanda Allah ya marasuwa jiya da wajen isha'i. Aka yi jana'izar shi yau. Muna fatan Allah ya gafarta mashi, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya ji kan duk musulmai waɗanda suka gabata kamin shi, mu kuma Allah ya sa mu cika cikin imani da rahama. Alhamdulillah, wato kyawawan halayen Bebeji ai ba su misaltuwa. Misali, tun da muka tashi muna 'yan yara muka ga gidanmu kullum cike yake da mutane. Shi ban da ciyarwa ba abin da yake yi. Yanzu haka daga magariba misali zuwa isha'i, aƙalla ka samu almajiri fiye da 100, 150 hafi waɗanda ke zuwa cin abinci nan gidan. Banda haka, da rana kuma haka za ka ga mutane waɗanda ake yin abinci su zo su ɗauka su ci. Haka kuma duk maƙwabtan nan namu za ka ga duka daga gidaje nan suke kawo kwanunnukan abincinsu, ana zuba musu abinci da su da yaransu. Banda haka nan ma za ka ga duk yawancin waɗanda ke zuwa daga ƙauyuka wanda ba su san kowa ba, in sun zo lalurar asibiti gidan Bebeji suke zuwa. Wasu ma nan za ka ga suna kwana, nan suke zanne, nan suke komi da komi har Allah ya warkar da su su koma. Shi ne cinsu, shi ne cansu, shi ne kuɗin maganinsu. Shi haka Allah ya yi shi tun da muka tashi haka muka gani.
Hajiya Samira Kabir Yashi jika ce wadda ta taso a gidan marigayin, ta ce Alhaji Nuhu Yashi Bebejin Katsina mutum ne mai tawali'u da son taimakon mutane.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi babban rashi, mun rasa jigo, because shine ubanmu, shine kakanmu, shine komanmu. He stand for every one of us. Bai nuna mana bambanci. Kamar ni shi ya riƙa ni tun ina ƙarama, da shi na girma, da shi na tashi, shi na sani a matsayin ubana. Kullum yana ce mun shi ba kakana ba ne, ubana ne. Duk wanda ya san Alhaji Nuhu Yashe ya san mutum ne, mutumin kirki ne, mai riko da addini, mai son ciyar da talakawa, mai son taimakon mutane. Bai da wani abin da yake so a rayuwar shi sai dai ya ga ya taimaki mutane. Kullum nasihan da zai mana shine duk abin da ka tara, ba abin da zai maka in baka taimaka al'umma ba.
Wannan ba za mu ce ba za ba abin da za mu ce kamar da Allah subhanahu wata'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Don musulmi dai ya san cewa zai tafi, za a yi yau an halicce ka, gobe kuma za ka ana nan ana nan rana za ta yi, kowa zai koma ga Allah subhanahu wata'ala. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan ba ƙaramin rashi aka yi ba a Katsina ta wannan bawan Allah Alhaji Nuhu Yashe Bebejin Katsina. Mutane da yawa, mu dai tun ni na san dai na zo nan Katsina ina aiki, da aka kawo ni Katsina ina ganin 1989, wurin shekara ta fi 40, ta yi wurin shekara 30 da wani abu suka wuce. Na zo nan ina da anini na uku kuma na dama shi kuma a cikin 'ya'yansa Alhaji Duko abokin aikinmu ne. Shi kuma tun dai muna jami'a muka saba da shi, sannan kuma muka fara aiki da shi. Da suka fara aiki ya zo ya same ni, ina gani a lokacin a Gongola 1986. A lokacin ni na fara aiki da shekara ɗaya haka. Saboda haka tun lokacin da muke dangantaka da shi ta aminci da zaman lafiya da na san na halicci aurensa da ya yi shi ma na farko, ni ma haka. Saboda haka dangantaka ce tsayayya. Da abin da muke ji da gaskiya, wannan bawan Allah sai dai mu ce Allah ya gafarta masa, Allah ya rahame shi, ayyukan alkhairin da yake ɗabbagawa a nan a cikin al'umma da mutane.
Rashin ba abin da za mu ce sai dai mu ci mai addu'a, saboda wannan ginshiki ne namu ya faɗi, wanda Turawa ke ce ma "our fountain has stopped." Babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode ma Allah, tunda in har muka ce za mu yi koyi da halayen shi, to ba za mu iya ba, sai dai mu kamanta.
Da Allah samun kamar su a yanzu ba a cewa ba a samu, ana samu. Tunda su bayan Allah suna nan inda Allah ya aje su.
Marigayi Alhaji Nuhu Yashe Bebejin Katsina ya rasu yana da shekaru 96 da matan aure biyu da kuma 'ya'ya 21, inda ake ci gaba da zaman makokin rashinsa a birnin Katsina. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.